Ilaha illallah Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Alhaji Nafi'u. To wai garin ya aka yi haka ta faru?
Za ki faɗa ko ba za ki faɗa ba, Jimmalo?
Zan ce mai ki wallahi baki faɗa ba wallahi.
Baba shi ya ce in bi. Ya ce mana zai aike ni wurin.
La.
Daga nan sai gane wani ɗaki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Muhammadu manzon Allah ya isa.
Malam, ka ji halin mai gidan naku ko? Alhaji Nafi'u abin da yake yi a can bayan gari, yau gashi ya zo ya same mu har cikin ɗaki, to ni ba zan yadda ba. Amma wane matakin ka ɗauka akan wannan?
Allah ya isa.
Shi ne matakin da za ka ɗauka kawai?
Na san abin da zan yi, Hajiya. Akwai abin da zan yi.
Illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
To Alhaji Balarabe, me zan yi? Ni dai na bar shi da Allah, ka san irin waɗannan masu kuɗin idan suka taka ka sai dai kuma ranar gobe kiyama.
Kana nufin ba za ka kai wa hukuma ba sai ka koma ka zauna a gida ka ce ka bar wa Allah? Ai jarabawa za ka yi ka je ka kai wa hukuma. Idan ba ta yi wani abu ba sannan ka san abin da kake ciki. Me aka yi Alhaji Nafi'u a nan ƙasar? Duk abubuwan da yake yi. Shikenan kai jin kunya mara kunya hasara ne. Ba zai je samu yar ka je mata fyaɗe shikenan ya zauna ya gama ba. Ba zai yiwu ba.
Ni dai gaskiya ba zan iya ja da shi ba. Na bar shi da Allah, Allah kuma zai haɗa shi da daidai da shi.
Ni na karɓi magana. Alhamdulillah dan abin da nake da shi da sanin jama'an da na yi zan ja da shi ne kuma akai nuna masa shi kuma ƙarya yake yi. Ai shi bai san da kansa ke ciwo ba. Mutumin da ‘ya'yansa biyu fa mata wurin zu da ciki duk suka tafi. Haka aka yi.
Haka ne.
Yana da ɗansa namiji guda ɗaya yanzu da ya rage, ya ma sunan yaron ba sanin shi ne ba.
Ko a imani
Ko ma waye ba abin da ya haɗa da shi ba caca yake ba ne?
caca yake.
To duk da wa'annan abin da ya same shi bai sadu da ba, amma yake neman 'ya'yan mutane ya zo ya lalata su? Ba zai yiwu ba.
To, shikenan.
Ha! Kawai shi kenan sai a zauna a bashi sai ya tafi laniya a gari? Ba fa zai yiwu ba. Tashi za ka yi kai tafiya ka kai shiru kamar wannan bai ba, kar ka ƙara magana a cikin wannan magana ka samu da ido. Duk hanyar da za mu bi mun san yadda za mu bi. Ba ruwanka ka ja bakin ka ƙyale da ni da shi da ni tare muke abin nan. Duba da wannan.
To, na gode, na gode.
Eh, tashi ka tafi kai shiru ka ƙyale ni da shi. Sauka lafiya. Madalla.
Ni ce amana. Nawa kika samu?
Ga kanan babban maci amana, kai da wanda ma ya fi ka cin amana a duniya?
Ke? Ashe ba ki da mutunci? Ni kike gaya wannan magana? To wallahi ki shiga taitayinki, in ba haka za ki wulaƙanta.
In wulaƙanta a ina? Ga kanan babban wulaƙantacce wanda kai zaka wulaƙanta, ci amanar da kake ci tafi ƙarfin arzikinka da mutuncinka. Da akwai wanda ya fi ka cin amana?
Haba Alhaji. Hajiya Atika.
Ba ruwanki hajiya, ke ma dan ya zame miki dole ne, kin zama jini ya zama hanta.
To na ji. Atika abin da kike faɗa kenan?
Ƙwarai.
To kin ga ba na son wani shi dogon magana. Na sake ki saki uku. Ki tafi gidanku.
Haka tafi nono fari, haka tafi nono fari.
Munafukar banza, munafukar wofi.
Subhanallah.
Wani abin damuwa ne?
Subhanallah. Haba Hajiya Atika. Komai na duniya ɗan haƙuri ne Hajiya Atika.
Haba hajiya. Kin ganni fa, kayan wanki fa nake haɗawa, mai wanki ya zo ya karɓa.
Juyo wannan da zan sai na gan shi shine ya ɗaura min sharri.
Kai. To yanzu ga wannan magana ta kwaɓe.
A'a, ba komai, ni wannan gaba ta kai ni gobarar titi. Kwara in tafi can.
Ni kan ba haka na so ba. To kawo kuɗin.
A'a, kuɗin mota zan yi ƙari saboda kin san ina fita titi mai mota zan nemo ya kwashin kaya.
Ai shi kenan.
Wato, Almani, gaskiya dole haƙuri za ku yi kai da mahaifiyarka akan halayen mahaifinka.
Hakika wannan abu yana bakanta min rai. Amma ni abin da ya fi damuna, duk mahaifiyata ta ɗau fushin duniyar nan ta ɗora a kanta. Akan wai na ƙi zama na kirki.
To, haka ne. Idan an bi ta ɓarawo sai abu ta mabi sau. Ba wai Hajiya ba gaskiya, ko ni kaina. Cacar da kake yi ba santa nake ba. Kuma ba wai yanzu ake dubawa ba, gaba. Don ka abawa 'yan baya abin faɗa. Kamar yadda ake yin maganganu yanzu akan Baba Nafi'u.
Hakika al'amarin baba yana bakanta min rai.
To.
Sai dai mu ce Allah ya kiyaye.
Amin.
Kuma insha Allah zan gyara.
Ya, ya ka.
Ba mu musha.
Za ka ci mushe kenan.
Eh, zan ci.
Kenan.
Zan ci.
Kai buga.
Zan ci.
Na ci kuɗin ku. Allah.
Ai ba daidai ɗin ma ya ce.
Allah. Ina au to.
Eh.
Yawwa. Na gode Allah. Ga wanda nake jira ya zo. To ku sai ku tashi ku ba mu guri ƙananan 'yan caca.
To ai gado ba bakon tsarara ba ne. Ila dan ba ni gurin. Na ga gaban naka da ɗan kauri. A je musu, a je musu.
In dai ai mana ba san da wacce ka zo ba. Sa me kake da shi?
Ban koma ka sai kogin kallo.
Yawwa.
To cici.
Mai tsoron ta mutu ai shi ke wa ko? Ta mu gani. Allah kai hat.
Ban
Ni 15 na haɗa.
Tiya azaba karta. Bayan tiya akwai wata caca.
Sai a kai mu je kare. Ta gabanka.
Na siya.
Buga mu je kai.
To ya kai ba?
Kuɗi na kenan, amma akwai sarƙa da matata ta aike ni zan kai mata wanki.
Kai, kai, kai. Mu za ka yi na hankali. Wannan ai tasa ce.
Ina maganar rainin hankali a nan? Duba ta da kyau ka gani. Wajen gulsumeta aka ce in kai shi wajen masu wanki.
Buga mana muji.
Buga. Buga. Tiya an ne. Ya kai, yawa kake ba. Lalle zan da ke bakin ka. Tiya an ne.
Maza gaban ka an ne. Sitta. To ya kai?
Sai dai haƙuri.
Ga naka rabon nan. Haɗa kan katin. Ni na yi gaba.
Ta wajen ka kare ba.
Yau mana
Na gajiya. Matsala ce ta taso daga gidana, gashi ba abinci kuma ga mata ta kusan haihuwa.
To mana aji. Kai ma kai sa'a kenan.
Kuma sunana Sanadiya, sunan ƙawata kuma ce ‘yar uwata Jummalo.
To ya na ga ina magana kina ɗan kakkau da kai. Ko ban miki ba ne?
Ya za ce baka mun ba, mutum ya ƙi mutum na kuma kai ɗan uwa musulmi. Ai zira gidan Alhaji Nafi'u mai siminti su ne ai abin gudu amma ba kai ba.
Alhaji Nafi'u ai shine ko abun tsoro domin mutumin nan baya shi da mutunci.
To Sanadiya, a wace unguwa kike ne?
Ya kasai.
Wajen ina kenan?
Zahiri sabon layi ko?
To zan leko.
To sai ka leƙo.
An jima ko?
To na gode.
Yawwa.
Kin ga Maryam. Dan fa na aure ki ba za ki zo cikin gidan nan kice za ki canja min rayuwa dare ɗaya ba. Gida ne gashi nan. In za ki zauna ki zauna, in ba za ki zauna ba kin san hanya.
In tafi? To ai alhamdulillahi. Ko yanzu ka ce in tafi mu uku muke a hannunka, ko ce ka saka da ciki Alhaji. Da yanzu ka ce in tafi na haihu a gidan nan, ɗana ya girma a gidan nan. Ai na gode wa Allah.
Wannan ke ta shafa. Ni dai na gaya miki ba wanda zai hana ni jin daɗi na.
Ai ni ban hana ka jin daɗin rayuwa ba Alhaji. Abin da nake gudu dama abin kunya da gori. Tunda baka gudunsa, shikenan Allah shine shahidi.
Wannan ke kika jiyo.
Na ce da wani lalataccen ne kika je kika tsaya akan hanya har aka same ni aka zo aka gaya mu.
To wai ke yaushe haka ta faru? Eh, ban sani ba.
Yaushe aka haka? Ba a yi ba ne?
Ni ita nake tambaya.
To.
Baba dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba daga yau.
To ta baka haƙuri sai ka yi haƙuri.
Idan na ƙara ji ku aka zo aka sadar da ni cewar an gan ku akan hanya da ke da wannan lalataccen, me kike so, me kika ga ya kamata a miki?
Komai ma.
An gama. Ta yanke hukunci da kanta, za ki ga abin da zan miki.
Saboda girman Allah duk mazan garin nan ki rasa wanda zaki soyayya da shi sai ai mani dan gidan Alhaji Nafi'u? Abin da duk zuri'arsu ba su da mutunci ba su da kirki. Wato wallahi kin ɗauki dalaba gamu. Wallahi kin ɗau dalaba gamu. Na gaya miki ba ruwana ki rufa min asiri. Ta zauna kina ta kuka? Kukan me zaki?
Gaisuwar banza gaisuwar wofi, me zan yi da gaisuwar ka? Aimani in dai baka daina waɗannan halayen naka ba, to raina ko ba zai daina ɓaci ba.
Hajiya ni kaina fa cacan nan fa ina da yin ta ne kawai. Amma wallahi ba a san raina yake yi ba.
To da wanda yake kama hannunka ya kai ka? Cacan nan fa da ƙafarka kake zuwa ka je ka yota.
Kin san Hajiya in dai Allah ya kaddara sai an yi abu sai an yi. Wannan mu ɗauka kaddara ce kawai daga wajen Ubangiji.
A Allah bai ɗora maka ƙaddara ba. Allah bai ɗora maka ƙaddara ba, kai ka ɗora wa kanka. Sheɗanci ne kawai yake cinka. Idan ka rakito wannan rigima aka danne ka ɓarko wannan baraka a toshe, kai kenan janye-janye. Ɗa guda ɗaya na saka a cikin raina, kai kenan guda ɗaya tilo kana damuna.
To ai haƙuri Hajiya.
Gaskiya Alhaji Nafi'u, ba zan ɓoye maka ba. Magana aure da ni da kai ba za ta yi ba.
Salwa, me ya faru? Me ya zafi haka? Ga abubuwa sun zo ƙarshe, sauran kwana kaɗan, kuma haka ta faru tsakanin
Da maganan nan ni da kai muke zancen nan. Yanzu gida sun riga sun ji maganan nan. Sun ce kan ƙare musu maganar ka.
Haba Hajiya Salwa, haka ta faru tsakaninmu?
Alhaji Nafi'u, wulaƙancin da kake wa mata daga sun samu ciki.
Ka dinga wulaƙanta su kana sakin su, ba zan iya auren ka ba domin saboda ina samun ciki na san za ka wulaƙanta ni ka sako ni.
Awa Salwa, ai ba za ki haɗa kanki da sauran mata da abun haka ta faru a kansu ba. Ai kin fi su aji.
An ce idan gemun dan uwanka ya kama da wuta, to shafa a naka ruwa. Kuma ka ji an ce ciwon ya mace na ya mace ne. Aure ni da kai ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai an jima.
Salwa, ji mana, da Allah ki saurare ni. Salwa, haba Salwa, da Allah ki zo.
Idan kana so ka gama da duniya lafiya, to ka kiyaye ɓacin ran iyayenka, musamman ma uwa. Kai Aimani, shiga taitayinka, kada ka yadda mahaifiyarka ta fusata da kai, wata ran za ta tsine maka. Tashi ka je ka nemi gafararta. Tashi ka je ka nemi gafararta. Kai Aimani, duk share wannan zancen. Da ka yi sa'a ka ci wasu maƙudan kuɗi a caca, kowa zai koma yana son ka. Ko baka gane ba ne? Ko baka gane ba ne? Abin da kika gaya mu. Dan Allah dan Annabi na zo roƙon gafara ne a wajen ki. Dan Allah ki gafarta mu.
Na gafarta maka. Allah ya gafarta mana. Allah ya maka albarka. Amma abin da zan gaya maka, gobe Allah ya kai mu. Ka tafi can wajen ƙanina. Ka je ka zauna kwana.
Insha Allah.
Allah ya gafarta mana.
Na gode. Da ni zan tafi.
To Aimani, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah kuma ya baka albarka.
Amin. Amin amin. Amin.
Ya maka albarka.
Amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya, yanzu wani ɗan sanda ya zo ina ma ƙofar gida.
To,
Mota ta buge Alhaji.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta buge Alhaji.
Wani alhajin?
Yana ina?
Ina asibiti.
Wani asibitin? La ilaha illallah.
Yanzu wannan maganin za a siyo masa. Ƙwarai kuwa.
To likita, yanzu ko kuma ya magana kuɗin aikin?
Wannan ai ba wani abu, sai a ba da kawai 20,000. Ka ji ko? Sai a ƙoƙari a kawo wannan maganin kuma sai a iya sallama sa, ba wani abu insha Allah.
To za ka kawo insha Allah.
To madalla.
To ka yi dariya?
Da abin dariya ne. Kai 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 kai.
To yanzu mu ajiye wannan.
Eh.
A tsohuwar maganan nan.
Wace?
Taku dai ko in ce tamu ɗin.
Da.
A kasan rayuwa yadda take tana buƙatar nazarin abin da za shi ya zo. Don haka ina dai sake baka shawara ka ƙara tunani akan al'amarin yaran nan.
Na.
Ɗanka.
Waton so da yawa sanayya da ƙauna takan sa mutum ya faɗa maka wata kalmar da ba yadda za ka yi da shi. Ita ce yanzu ta haɗa mu da kai. In ban da kai ne ba wanda ya isa ya kalle ni ya ce Aimani ɗana ne, ‘yata mace ce.
Babu abin da ya haɗa da wannan yaro. Kuma ban ga yadda zan yi in haɗa zuri'ata da zuri'a gidan Alhaji Nafi'u ba. Ba zai yiwu ba.
To, ka gama?
Ina dai jinka.
Game da magana Alhaji Nafi'u da irin halayensa, ba ni da kai ba, duk gari kowa ya sani. To amma wannan fa ba hujja ba ne cewar Allah ba zai iya fidda mai kyau daga jikin mara kyau ba, ko kuma mara kyau daga jikin mai kyau, kamar yadda ya sha yi kuma ka sha gani.
Yanzu abin da nake so da kai, da Allah aje wannan maganan haka. Wannan maganan yaron ya shafi zumunta kama da ni da kai. A bar wannan magana dan Allah. A aje ta. Kurum a ɗauko wani zancen.
Har yanzu dai ina so ka dai sake yin tunanin.
Za ka same ni ko da a can wurin zaman namu.
To ba za ka saurare ni ba.
Ba na son maganan nan ya ɓata zamanmu da ni da kai. Ba na so.
To, Allah ya rufe asiri.
Amin. Ba na aron wayanka.
Bismillah. Allah ya kyauta.
Mani.
To, ga waɗannan ko? Hajiya. Kuma idan wani abu ya taso duk da ake da buƙata, shi sai a tura mana ofis ya same ni.
To shi kenan. To ai mani. Sai ka sa ido ka kula.
To Hajiya.
Ba wani abu sai dai mai fata Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya.
Amin, amin. Kuma tuntuni abin da nake gaya Alhaji kenan. Ita an ce harkokin kasuwanci irin wannan ya kamata a ce ka sa ɗanka a ciki. Musamman idan wani abu ya taso ko kuma nan gaba ka kafa wani abu wanda za ka dogara da shi ko? To amma ba a ƙyale shi a yi haka kawai ba.
Gaskiya ne. To bai sa ba, gashi dai kaga dai ya kawo girma, bayi da wani wanda yake gani sai shi. To bai saka shi ba, babu komai. Mai fatan dai Allah ya bashi lafiya. Yanzu rashin lafiyan nan ita ce tafi damun mu. Ba komai. Kai kuma sai ka kula.